Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wani bidiyo namu na OZC Smart Chain. Dama na ce akwai update da za mu bada game da OZC Smart Chain, wanda kwanaki mun yi darasi a kan shi, mun tura bidiyo ta yanda za ka yi rijista. Bayan ka yi rijista kuma za su baka $10. Wannan dala goman ba cire ta za ka yi ba, za ka yi amfani da ita ka sayi coins ɗinsu mai suna OZC. Mun koyar da yadda za ka yi ka sayi coins ɗin. Sa'an nan kuma mun nuna yadda za ka yi referring, ta inda in ka yi referring ɗin mutum daga level na 1 har zuwa level na 10, za ka samu $0.5 in ka yi referring ɗin mutane. Wato da wanda ya yi rijista da link ɗinka, wani ya yi rijista da link ɗin wanda ya yi rijista da link ɗinka, har izuwa mutum na 10, kana da $0.5. Kenan ka ga in kana da mutane da yawa, za ka samu kuɗi mai yawa ta inda za ka yi amfani da shi wajen siyan wannan coins ɗin. So wannan coins ɗin a lokacin ba shi da daraja sosai, ta inda dala goman nan zai baka OZC guda 15 za ka samu da wannan dala goman. In ba na manta ba, 15 ko 16. Wanda ni lokacin da na yi, dala 10 tana ba da OZC guda 40. So daga baya ya zo ya ɗan yi tsada, ya zamanto dala 10 zai baka guda 16. So yanzu kuma ya ƙara yin tsada. Muna gaya wa mutane wannan zai asalin ba mutane kuɗi, ana ganin kaman wasa ne. OZC ba ƙaramin project ba ne mai kyau. Idan baka kalli bidiyon farko ba, zan sanya link ɗin bidiyon farko a description na wannan bidiyon, za ka iya dubawa ka kalla, ko kuma ka duba jerin giyan videos da suke cikin wannan channel ɗin, za ka gan shi. So wannan yanzu an samu ƙarin bayani. In ka duba shine da farko gashi nan, blockchain is open 07 total, abinda za su saida, wato kowane lokaci sukan ɗibi wani adadi na coins ɗin su saida. A wancan lokacin da na fara yi, sun sayar da guda miliyan 10. Sa'an nan round 2 suka zo suka sayar da guda miliyan 10. Yanzu ma haka sun ɗibi, gashi nan guda miliyan 10 wanda za su saida. Gashi nan total miliyan 10, gashi nan sold, an sayar da guda 1,130,000 da guda 43. Jiya jiyan nan na duba na ga wanda aka saida bai wuce guda 300,000 da wani abu ba. So gashi nan mutane sayan shi ake yi kamar me. Kai ma yanzu za ka iya sanya dala ka siya. Bayan referring ɗin da ka samu da wanda suka baka bayan ka yi rijista, za ka iya sanya dala ka siya wannan coins ɗin. Yanzu price ɗin shi gashi nan. Nan kwana 4 kawai da suka wuce na duba na ga 0.7 ne na dala. Yanzu gashi nan sell price, selling price gashi nan $1.1391. Duk OZC guda ɗaya ya kai dala ɗaya har da ɗigo goma sha uku. So next price gashi nan sun nuna, da zaran sun gama sayar da wannan guda miliyan 10, next price ɗinsu shine zai zamanto ya kai 1.7, $1.70 gashi nan. So yanzu ga adadin abin da price ɗin shi yake.
Kaga kenan idan ka samu wannan dala 10 ba zai baka ko da OZC guda 10 ba, amma dai ya baka wani abu. So sa'an nan kuma gashi nan abin da aka riga aka saida kenan guda 1,130,043. Yanzu haka gobe in ka duba za ka ga ya fi haka. Sa'an nan ga adadin abin da za a saida nan. So wannan shine abin da aka samu update a kai. Sa'an nan kuma abin da nake so mutane su gane shine OZC gaskiya ba ƙaramin project ba ne. Idan kana so, in kana da wasu 'yan kuɗi za ka iya sawa abin da bai wuce dala 10, dala 20, yanayin abin da ka ga za ka iya sawa. Za ka iya sawa ka sai wannan project ɗin, ka sai wannan coins ɗin. Gashi nan idan za ka siya za ka taɓa nan deposit ɗin nan, gashi nan, nan za ka taɓa. Da ka taɓa deposit zai zo ya nuna maka me kake so ka sanya. BNB ne ko Ethereum ne ko USDT. So sanya dai USDT ya fi kowanne sauƙi, gashi nan. Sai ka zo ka taɓa kan USDT. In ka taɓa kan USDT za su baka gashi nan contract address inda za ka turo adadin abin da za ka sanya. Za ka turo minimum, gashi nan sun sa minimum deposit a yanzu shine $20, wanda a kwanaki da suka wuce $10 ne, kaga yanzu ya ƙaru. So minimum shine $20. Za ka iya sawa, idan ka sa za ka iya siyan wannan coins ɗin. So da ka zo za ka yi copy na wannan contract address ɗin, sai ka je cikin kowane wallet ɗinka na crypto ka turo da dalan. Da ya shigo shi kenan zai hau dashboard ɗinka. In ya hau dashboard ɗinka kana taɓawa nan za ka gan shi. Idan ya hau ka ga kuɗinka za ka gan su a nan. Idan ka gan su a nan kawai sai ka zo ka taɓa wannan layi ukun, zai kawo ka nan, sai ka zo buy ICO, gashi nan buy ICO, da ka taɓa zai kawo ka inda za ka siya. Sa'annan kuma idan kuka lura wannan abun ba iyaka kawai coins da suka baka shi kenan ba. Inda za ka iya sa abin da ya kai dala 500, gashi nan dala 500 ka sa ka siya OZC da shi, to a kullum za su dinga baka 5% na riban wannan adadin abin da ka sa. Za su dinga baka 5% na abin da ka sa a kullum. Sa'an nan wannan abin da suka sa kuma da kake samu tun daga level 1, duk wanda ya rijista da kai da link ɗinka daga level 1 zuwa level 7 duka za a baka 5% na abin da ya sa. Sa'an nan kuma kana da daman ka yi withdrawing duk abubuwan da ka samu na riba. So bayan nan kuma abu na gaba shine gashi nan idan muka lura sun nuna cewa za a yi withdrawing na wannan coins ɗin. Yaushe ne za a yi withdrawing ɗin shi? Gashi nan bari mu zo. Gashi nan in muka duba nan, gashi nan sun nuna cewa za ka yi withdrawing wannan OZC ɗin yaushe. Za ka yi withdrawing ɗin shi ka kai shi Trust Wallet ɗinka in ka ga dama. Za ka iya fitar da shi daga nan. Amma kuma in ka bar shi ma duka baka da matsala. Amma sun nuna cewa inda misali kamar yadda nake da wannan adadin, misali gashi nan da wannan da kuma wannan da nake da shi, zan iya withdrawing ɗin shi on February 1st, 1 ga watan February 2022 zan iya yin withdrawing wannan adadin abin da nake da shi in kai shi Trust Wallet in sayar da shi in karɓi wani coins ɗin na da wani kamar USDT ko BNB ko makamancin wannan. So za mu iya yin withdrawing ɗin shi nan ba da daɗewa ba zuwa Trust Wallet. So don haka gaskiya wannan project ɗin yana da kyau kamar yadda nake maimaitawa, duk wanda yake da dama ya sanya kuɗi ya sayi wannan coins ɗin domin gaskiya zai ba mutane kuɗi sosai nan ba da daɗewa ba. Idan yau ka fara ziyartar channel ɗinmu, ka danna mana alamar subscribe, sa'an nan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Kuma idan wannan bidiyo ya burge ka to ka danna mun alamar like. Idan kuma bai burge ka ba to kawai a kafta. Na gode.